Culturel. Dan Allah 'yan ƙasa mu sada zumunta. Kyan ɗan ƙasa ya san kishin ɗan ƙasa, kyan ɗan ƙasa ya san darajar ɗan ƙasa. 'Yan uwa, mu so ƙasa, mu so junanmu, duk mai san ƙasa ya ba mu haɗin kai, sai mu daina tsegumi mi nazari, sai mu kai guda saboda ƙasar ga.
To a wannan mako da muke ciki ne ƙasar China ta buƙaci ƙulla alaƙar kasuwanci tsakaninta da wannan ƙasa ta Nijar. Kuma a dai wannan makon da muke ciki ne ƙasar Faransa ta ba mu wannan ƙasa tallafin kayan yaƙi domin ci gaba da yaƙi da ta'addanci a wasu ɓangarori na wannan ƙasa. To a wannan mako da muke ciki ne a ƙasar China ta buƙaci ƙulla alaƙar kasuwanci tsakaninta da wannan ƙasa ta Nijar. Kuma jakadan ƙasar China da yake zaune a cikin wannan ƙasa shi ya gabatar da wannan ƙuduri a gaban ministan da ke kula da harkokin ƙasashen waje na ƙasa, wato Alhaji Hasi Mas'ud. Kuma tuni aka shiga wata ganawa tsakanin jakadan ƙasar China da kuma ministan da ke kula da harkokin ƙasashen wajen na ƙasa, Alhaji Hasi Mas'ud, a dangane da wannan batu na ƙulla alaƙar kasuwanci a tsakanin ƙasashen guda biyu. To ana fatan nan da mako mai zuwa ake fatan cimma wannan yarjejeniya ta ƙulla wannan alaƙa ta kasuwanci a tsakanin wannan ƙasashe guda biyu. Kuma ana fatan idan har wannan yarjejeniya ta tabbata a tsakanin ƙasashen guda biyu, to ƙasar China za ta zuba zunzurutun kuɗi wanda bata taɓa zuba shi a wata ƙasa ba da ake a wannan nashiya tamu ta Afirka. Kuma ana fatan cewa ƙasar China za ta gina manya-manyan kamfanonuwa a cikin wannan ƙasa domin bunƙasa harkokin kasuwancin, wanda kuma ake ganin hakan zai taimaka wajen bunƙasa harkokin kasuwanci a cikin wannan ƙasa. Kuma ana ganin hakan zai taimaka wa tattalin arziki na wannan ƙasa ta Nijar. Kuma ana ganin cewa hakan zai taimaka wajen samun ayyukan yi ga al'ummar wannan ƙasa, musamman matasa, wanda ake fatan idan har ƙasar China ta buɗe wannan manya-manyan kamfanonuwan, to hakan zai taimaka wajen samun aikin yi ga matasa da ake da su a cikin wannan ƙasa. To tuni dai jakadan ƙasar China ya gabatar da wannan ƙuduri a gaban ministan harkokin ƙasashen waje. Kuma ana fatan idan har wannan ƙuduri ya tabbata nan da mako mai zuwa, to ƙasar China za ta zuba zunzurutun kuɗi wanda bata taɓa zuba shi a cikin wata ƙasa da ake da su a nahiyar Afirka ba. Kuma idan har wannan yarjejeniya ta tabbatan, an tabbatar da cewa ƙasar China dai za ta gina manya-manyan kamfanonuwa wanda ake ganin za su taimaka wajen bunƙasa harkokin kasuwanci a cikin wannan ƙasa. Kuma ake ganin hakan zai taimakawa tattalin arziki na wannan ƙasa, duba da ana ganin cewa yanda wasu daga cikin manya-manyan 'yan kasuwa na cikin wannan ƙasa suke fita zuwa wasu ƙasashe domin siyo wasu kayayyaki wanda ake mu'amala da su a yau da kullum a cikin wannan ƙasa, wanda kuma ake fatan idan har ƙasar China ta gina wannan manyan kamfanonuwa, to hakan zai rage wa 'yan kasuwa fita zuwa ƙasashen waje domin yin safarar wasu kayayyaki da ake amfani da su a cikin wannan ƙasa, wanda kuma idan har hakan ta tabbata, to hakan zai sake taimakawa tattalin arzikin wannan ƙasa. To a wani ɓangaren kuma ƙasar Faransa ce ta ba mu wannan ƙasa tallafin kayan yaƙi domin ci gaba da yaƙi da ta'addanci a wasu ɓangarori na cikin wannan ƙasa da 'yan ta'adda suke ci gaba da kawo hare-hare. Tuni dai ministan tsaro na ƙasa ya karɓi wannan tallafi daga hannun jakadar ƙasar Faransa wanda yake zaune a cikin wannan ƙasa. Kuma ministan tsaro na ƙasa ya tabbatar da cewa wannan kayan yaƙi da ƙasar Faransa ta bayar za a yi amfani da su ta hanyar da ta dace domin a tabbatar da tsaro da kuma zaman lafiya a cikin wannan ƙasa baki ɗaya. Tuni dai jakadan ƙasar Faransa ya miƙa wannan tallafi, kuma tuni jakadan a ƙasar Faransa ya yaba ma dakarun wannan ƙasa, musamman yadda suke ƙoƙari wajen ganin yaƙi da ta'addanci a cikin wannan ƙasa. Kuma tuni ministan tsaro na wannan ƙasa ya yaba ma ƙasar Faransa a dangane da wannan tallafi da ta bayar na kayan yaƙi a cikin wannan ƙasa, inda kuma ministan tsaron ya bayyana cewa ba wannan ne karan farko da ƙasar Faransa take ba da tallafin kayan yaƙi a cikin wannan ƙasa ba. Kuma yana fatan ƙasar Faransa za ta ci gaba da ba da kayan tallafi zuwa cikin wannan ƙasa domin ci gaba da yaƙi da ta'addanci a cikin wannan ƙasa. Kuma tuni a Aka jiyo wata sanarwa daga ofishin shugaba Alhaji Muhammad Bazoum, inda suke miƙa godiyarsu ga ƙasar Faransa a dangane da wannan tallafi da ta bayar na kayan yaƙi, wanda ake ganin zai taimaka domin ci gaba da yaƙi da ta'addanci a cikin wannan ƙasa.